Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maryam Ibrahim Liti Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yau za mu tashi a kashi na biyu ne. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ni ma zuwa ne gefenta na zauna, tana shigowa ɗakin da murna ta faɗa kan innarmu, sai kuma kukan farin ciki. Mutanen gida ma kankace me sun cika ɗakin. Sai da aka nutsu aka gama gaisa sannan kowa ya kama gaban shi. Labari take ba mu. Zuwa can ta zura mini ido ta ce, "Wai Sahinar inna ce ta zama haka?" Jawo ni ce ta ce, "Baki gane ni ba ko?" Murmushi ne na ce, "Da akan hanya na da ke ba zan gane ki ba, sai dai in ta tunani, tunda ko hotunan ki na nan yanzu duk kin canja." Yar dariya ta yi, ni kuma mamakin irin kyan da ta ƙara ne, duk da dai dama mutane suna cewa ba mai kyanta a ɗakin mu. Ga ta doguwa ce kuma ba ta da jiki, amma tsananin jin daɗi ya sa fatar ta ta murje ta yi luwai-luwai. A ɗakin mu da Yusuf kaɗai take kama, domin irin kyan da ta yi. Tunda ta shigo ɗakin yake wani irin ƙamshin turare, ga wani danƙareren les a jikinta wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasan ba ƙaramin mai tsada ba ne. Yaya Azima ce ta dubi Yusuf ta ce, "Amma dai ƙanina, tafiyar nan babu ita a yau ko?" Murmushi ya ce, "Tunda sista ta yi so wata tafiya, sai dai kuma lokaci yana ƙurewa." Amina ce ta nemi jin inda za su, aka faɗa mata. Ta ce, "Jiya bayan mun isa Kaduna na tsaya na saya mata kayan ɗaki." Yusuf ya ce, "Kaduna kuka sauka?" Girgiza kai ta ce, "Abuja muka sauka. Mun samu mahaifin shi ya gyara mishi ɗaya daga cikin gidajen shi. Kwanan mu 2 jiya muka isa Kaduna. Ya tsaya wajen wani ɗan uwan shi, ni kuma sai na yi sayayya. An jima kaɗan kayan za su iso. Har da kayan kicin da na saya mata a Dubai. Nan sai da muka biya ta can, har da su kafet duk na siya mata da labulaye." Yaya Azima ce ta daga hannu sama ta ce, "Allah kai ne almusawwiru. Mun gode maka bisa ga wannan rufin asirin da kai mana. Allah ka sake rufa mana asiri." Innanmu kuwa ganin ta muka yi tana sujada, kafin ta ɗago ce ta sa mata albarka. Ta duba Anta Amina ta ce, "An gode sosai." Ita kuwa ta tsinke da labari. Nan take tambayar ta ina mijin nata. Gyara zama ce ta ce, "Tare muke, sai dai ya ce ba zai shigo yanzu ba. Wayanda nake ɗokin nan su ma mutanen gidan suna ɗokin ganina, sai dai idan sun dawo daga gidan abokin shi to za su zo tare. Abokin nashi ɗan Katsina ne, sunan shi Abdullahi." Innanmu ta ce, "Na gane shi." Daidai na amarya Ummu ta shigo da gudu, sai wurgila ido take inda za ta ga Anta Amina. Ai kuwa a guje ta faɗa a wajenta. Innanmu ce ta riƙe haɓa ta ce, "Ke kam yau sai jikinki ya yi ciwo. Irin wannan tarba da ake miki." Dariya muka yi ga baki ɗayanmu. Tambaya yaya take tana, "Ina yaranki? Yusuf ya ce min yanzu su uku ne ko?" "Haka ne, Khadija ce babba mai sunan mahaifiyar, sai Yakub, sai na bayanta kuma Khalid." Ta karɓe shi a hannunta tana mishi wasa. An jima Salma ta ɗauko min su in gansu. Amma na zaci sun kai huɗu. Azima ta ce, "Haba dai, sai ka ce duk shekara ake haihuwar. Duka auren fa shekaru 6 ne. Ke ba gashi ko ɗaya ba ki haifo mana ba." Murmushi ta ce, "Karatu nake, amma ai na yi ta yin ɓari." Ummu ta ce, "Amma ba yanzu zaki koma ba ko? Mun dawo kenan, ai mun sha Turai." Ta kamo hannuna, "Me zaki dafa mana da rana? Na san innar mu in dai tana da budurwa to takan horar da ita aikin gida." Na dubi Yusuf, ga mai gidan nan bai riga ya ba da kuɗin cefanen ba ne. Tana ɗan murmushi ta dube shi. Ta ce, "Ran mai gida ya daɗe, me za a dafa mana ne?" Yana yar dariya ya ce, Ai bakin ne sun fi ƙarfin aljihuna." Yanda ya magana sai ya ba wa kowa dariya. Jakarta ta hannu ta jawo bandir ne na 'yan 200 wanda ban yi tunanin an zaru wasu kuɗi masu yawa ba. Ta miƙa mishi ta ce, "To a yo mana cefane." Ya karɓa yana, "Yauwa, ko kefa?" Na miƙa hannu, "To ba ni, tunda dama kowa ya sani ba kai kake lissafi ba, ni ce ake bawa." Tsaye ya miƙe ya ce, "Ai wannan ya fi ƙarfin kanki. Ki dai bari kawai ni zan je in sayo." Yayan mu murmushi kawai ta yi. Yusuf in dai da kuɗi ne ai ba magana. Bai saurari komai ba ya ficewar shi. Anta Amina ta ci gaba da tambayar abin da za a buƙata na fannin bikin. Yayarmu tana faɗa mata.
Ƙarfe 11 Yusuf har ya kawo cefanen mun ɗora ni da Ummu. Don har zabi ya sayo muka shirya wa baƙi lafiyayyen miya da abinci. Zuwa 12 kayan amarya sun iso. Dama tun kafin su iso an gaya mutanen gidan su shirya. Area A za su zauna da mijin don ma'aikaci ne. Kan mutanen gidan sun tafi, yayanmu ma ta tafi sai yara. Mun gama girki muka ɗauko kulolin Umma da take tara muka zuzzuba abincin mijin Anti Amina da abokin shi. Muna sallah azahar muka ji sallamar su. Amina ce dama a falon. Innarmu ce ta fara shiga suka gaisa ta yi waje. Kamar jira yake yana fita ya ce ke kuma fa lafiya kike kwance a ƙasa? Cewa ta yi ƙasan ne ya min daɗin kwanciya. To ban yarda ba tashi. Tashi ta yi ta shirya musu abincin. Abokin shi yana ta mata tsiya wai har yanzu gajiyar ce bata wartsake ba. Suna hira. Ummu ce ta fara shiga ta gaishe su ta yi waje. Ni ma ban tsaya ba na shiga muka gaisa. Ina mamakin kyau irin namijin Anti Amina. Dogo ne fari dirarren namiji mai cika halitta. Ga sajen shi wani irin dogon hanci gare shi da kyawawan idanuwa. Farin yadi ya sa ba shi da nauyi sosai da farar hula da suka yi matuƙar tona asirin kanshi. Ina fitowa na ce da innanmu bari in je in faɗa wa Hafsa ƙawata ba zan samu zuwa makaranta da yamma ba. Inna ce ta ce anya Suhaina ba fa ki je da safe ba yanzu ma ki ce ba za ki ba. Na ce kin san dai innarmu ba na fashi. Allah ban gaji da ganin Anti Amina ba. Da yamma bayan yaya Azima ta dawo Amina ta umarce ni da in jawo jakankunan da ta zo da su. Ne kamar yadda ta ce, jakar farko ta amsa sunan innarmu ne, don haka ita ta ajiye mawa. Sai ta yaya Azima ɗaya da yaranta, sai Ummu wadda Yusuf ya ce kawai kin kama sawo ma wannan yarinyar kaya, ba ki ga akwatunan da aka dankaro mata ba ne. Ta ce na sani nasu daban nawa daban, matsayin kowa ai daban. Ummu ce ta fara yi mishi gwalo ya ce zan kama ki ne. Innarmu ta ce ka rufa mana asiri, ke kuma ki bari. Ta ce to, shi ma jaka guda aka bashi wadda ya ja ta zuwa waje. Azima ta riƙe ta ce Allah yanda ka ga na kowa kai ma sai an ga naka. Dolen shi kuwa ya tsaya aka buɗe tashin. Dolen shi kuwa ya buɗe jakar a gabanmu. Yadudduka ne na maza masu matuƙar kyau da tsada sai shaddoji da takalma da agoguna har da su turare. Salma ma jakarta daban. Jakar innarmu kuma atamfofi ne masu asalin tsada da kuma lesuka da hijabai da takalma flat. Haka na Azima, Ummu kuma kayan bacci ne da turaren wuta. Nawa dogayen riguna ne da kuma riga da siket sai takalma da hijabai. Ta dube ni ta ce Yusuf ne ya ce ba ki sa mayafi. Na gyaɗa mata kai. Yusuf ne ya ce wannan da kike gani ko? Hijabai ne take sakawa ba ta sa wani komai. Allah da ni kika ba da na ba kowa kayan da ya dace. Azima ce ta ce Allah dai wadaran babban kwabo. Yusuf da ya jaja kashi ya waje. Cire sarka da ɗan kunnen da ke jikinta ta miƙa wa yayanmu. In tun zuwanta ta yaba da kyansu. Sauran jakankunan uku kuma ta tura a innarmu. Ta ce gashi nan da abin da ya kamata mutanen gidan nan da abokan arzikinki sai a bawa kowa. Na Hajiya ma suna ciki. Nan muka yi ta godiya. Innarmu wadda tun da aka fara buɗe kayan take kama baki. Ta ce hala dai tun ranar da kuka sauka garin nan kika fara sayan waɗannan kayan. Yar dariya ce ta ce a'a. Ummu ce ta ce Anti Amina ta dube ta ta ce yi maganar ki. Na ga kin ba wa yayanmu takalma da agogo. Kin ce na baban su Khalid ne. Sai kuma ta ƙara yin shiru. Yusuf ne ya ce da kin je direct a yi harare ta mara kunya. Tana nufin fa ba a ba wa mijinta ba. Ai kuwa a guje ta bar ɗakin. Da daddare sallar isha'i kawai ne na hau gado. Anti Amina ta ce ba dai har bacci za ki yi ba. Na ce hutawa zan yi don ko baccin ya zo ma shi kenan. Ba ki da saurayi ne? Ummu da ke kwalliya za ta tafi wajen angon nata ta taɓe baki. Ta ce wannan ai da dai aikin gida ne amma duk wanda ya zo gajiya yake ma ya kama gabansa. Ba ta sauraron kowa. Innarmu tana ganin ta idan ta takura mata sai ta fara kuka. Idan an aiko yaro kuma ba kowa sai ta kora shi, haka take yi. Innarmu tana tsakar gida ita da mutanen gida inda suke shan iska. Aminan ma fita ta yi. Sai can kuma na ji shigowarta tana magana ina ka bar Abdullahi. Ya ce zan zo wajen matata kuma sai na ɗauko shi. Daidai lokacin da ta shimfiɗa mishi kafet yana zama. Amma dai ya kai ka ɗauko shi gari ya gari ko? Ya ce to kin san nan garinsu ne.
Ya isa gidansu. Ka hana maka girki, to me ka ci? Ledar da ke hannun shi ya miƙa mata, ya ce ki cire masu mama leda sai ki ajiye mana guda. Suna ji tana jin da hira wadda dama magana bata dame shi ba. Ban san lokacin da suka tafi ba, na dai farka na ga innanmu da Amina suna ta hira ba alamar bacci. Anti Ummu kuma tana kusa da ni, ita ma baccin take yi. Da asuba bayan na yi sallah na koma ina azkar, sai ƙarfe 7 na ɗora koko. Yusuf ya kawo mana ƙosai da isasshen biredi. Innanmu ce ta dubi Amina da ta shigo lokacin ta yo brush, ta ce za ki iya shan kokon kuwa? Ɗan murmushi ta yi ta ce ka ji innarmu, ke kika sha 'yan uwana suka sha, sai ni ce ba zan sha ba. Sai na zubo min, na ce to. Sallamar da aka yi a bakin ƙofa ne ya sa mu saurarawa. Na san ba ni kaɗai na shiga mamaki ba, kuma ba sallamar ke ba mu mamaki ba, mai murya wato Baba Ya'u ƙanin mahaifinmu shi ke bi masa. Dan sanin da na yi mishi baya hulɗa da mahaifiyarmu tun auren sa Azima da ya kawo wani tsohon mai kuɗi ta ce ba ta son shi, shi ne ya ce wai innanmu ce take zuga su. Tun daga nan bai kuma sake bi ta kanmu ba balle abin da ya shafe mu, wai tun da an nuna masa iyakar shi. Alhalin lokacin da babanmu ke raye yana cikin waɗanda suka fi kowa cin moriyar shi. Wai yau shi ne har ɗakin mu. Fakarai na yi in ji da wadda ya zo. Bayan sun gama gaisawa da innarmu muka gaishe shi. Ashe Amina kin zo? Ta ce i baba. Ai jiya ban shigo gidan da wuri ba ne, shi ya sa. Domin kuwa na je unguwa kuma ban dawo ba da wuri, da na dawo kuma na tsaya can layin hira. Ta ce mun same ku lafiya? Lafiya ƙalau, ya mai gidan da iyayen shi? Ta ce duk suna lafiya, tare muka zo. To madalla. Ai Ladi ta bani tsaraba har da tata da ta yaran duka. Ta ce ba komai baba. Ta sa Ummu ta miƙo mata jakarta ta hannu, ta amsa ta zaro bandir ɗin 'yan 200 ta miƙa wa baba. Gashi ba yawa baba, a yi cefane. Godiya ya shiga yi har yana ƙwalla, wai ya tuna da ɗan uwan shi mahaifinmu. Ni ko dariya nake a zuciyata ina cewa kuɗi masu gidan rana ba wuya sun ruɗe mutum. Allah ya ɗora mu kan kuɗi. Kowa son su yake yi kamar me, dan idan baka da su sai ka zamo rago ma, baka da wani amfani. Sai na tuna wani malaminmu da ke mana karatun tauhidi a Islamiyya, inda yake ce mana yana daga cikin hikimar Allah Ta'ala da ya turo kowane manzo zuwa ga mutanensa da mu'ujiza, saboda ga abin da manzo ya zo da shi, kuma mu'ujizar manzo ta yi daidai da abin da mutanensa suke a kai, don mutane su gaskata mu'ujizarsa, don bijiro da imaninsu da cewa lalle wannan daga Allah Ta'ala yake. Misali kamar Annabi Musa alaihi salam, mafi yawanci a zamaninsa sihiri ne kuma suna gaskata masu sihiri, sai Allah ya aiko shi da mu'ujizar da ta ruɗa duk masu sihiri. Kamar kuma Annabi Isa alaihi salam, Allah ya aiko shi ne a zamanin likitanci, ma'abota ilimin ɗabi'a, sai ya zo musu da mu'ujizar da ta dace da wannan. Ya kasance yana warkar da makafi da kutare da tayar da matattu da izinin Allah. Da kuma aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a shi a lokacinsa fasaha da balaga ta magana, sai ya zo musu da mu'ujiza dawwamamma, ita ce Alƙur'ani. Sai malamin namu ya ce da a ce yanzu za a sake turo annabi, da mai kuɗi za a turo, don mutanen yanzu ba abin da suka fi ganin kimar shi irin naira. To haka dai baba ya gama matsa-matsan shi ya tafi, ni kuma na tashi na gyara ɗakin. Ummu ta kwashe wanke-wanke za ta yi. Washe gari innanmu tana zaune kan kekenta tana aikinta. Ni kuma na shiga wanka na fito ina shafa mai tare da murza hoda. Atamfa ta baƙa mai ratsin yalo-yalo na ajiye da hijab ɗina gefe. Anty Amina ta fito daga wanka. Kasake ne ina kallon kwalliyarta, shafa wancan, fesa wancan, goga wancan. Fuskar da sai sheƙi take yi. Ga wata 'yar ƙaramar hoda da ta shafa a bakinta kuwa kawai man baki ta shafa. Wani rantsatsen les mai matuƙar laushi mara nauyi shi ta saka kalar ruwan zuma. Ya sha stone, ta gyara gashinta ta sa ribon. Takalmin da ta ɗauko high heel ne ta sa da jaka da mayafi duk kalarsu ɗaya farare. Ga sarƙa da ɗan kunnenta su ma sai ɗaukar ido suke yi. Hannunta agogo ne da abin hannu. Cewa ne daga jiya zuwa yau kin maida mana ɗaki na 'yan gayu sabida ƙamshi. Bata yi magana ba sai murmushi. Ta ce bari in shiga ɗakunan mutanen gidan nan in gaishe su sai mu wuce. Daga kai ne ta bi ɗakin kowa.
Duk wanda Allah ya tsaga da rabon shi sai ya samu rabon shi. Sannan ta zo muka fito, tana cewa Ummu, ke ba za ki gidan yayar tamu ba? Kai ta gyaɗa ta ce ina da hidimomi da yawa. Idan na kammala da wuri za ki ganni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tamu kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.